Naqiri wal muzaffati wa rubbama qala wal muqayyar. Yace annabi ya hana mu yin tsimi a cikin ababe guda huɗu, cikin dima da kuma cikin wani irin kwatanniya ne da ake rarake ƙasan dabino a mai da shi, da cikin tulu da kuma cikin kwatarniya. Duk waɗannan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana mu yin tsimi a cikinsu, saboda an saba ganin kamfanonin dafa giya a cikinsu suke yi. Sannan suna da wata illa ƙwaya ɗaya, sai giya ta yi zama ta dahu ta nuku nan da nan a cikinsu, saɓanin inda a wani abin aka je akan asata. Kun gano wannan da kyau ku? Kun sa akwai giyan da ita ba dafa ta ake yi ba, zufa ta ake a tara ta a rufe, kawai in ta haɗu ta haɗu kawai sai ta kumbura, shikenan kawai in ka sha kawai sai gagarin yana maka gizo. To so da dama sai ta canza ta zama giyan, cin da waɗannan sinadaran da ake ajewa a cikin irin waɗannan kwatanniya ko tulu ko duma ko da sauransu suna saurin mai da giya giya, saɓanin sauran abubuwan sai ka ɗiba ka sha ma baka sani ba. Sannan in aka zo gidanka a ganka da wannan kayi tsimi, sau da dama mutane sai su ga ko wannan shi ma yakan ɗan sha ne. Mun gano wannan da kyau ko? Na sa akwai champagne wanda ba giya ba ne ko? Wanda abin sha zaka tura akwai wine, okay, wanda ba giya ba, za ga an kawo ta amma kaman kwalban me. To don Allah sai ka je gidan limamin ka wanda ya karantar da kai askari a ƙauye, ka je mai da wannan, bayan an taba zuwa mai da kwalban giya ya ga ɗan iskan anguwansu ya taɓa wuce da sai ka je da wannan, kaga sai kai taka tsantsan kenan. Mun gano wannan da kyau ko? Shine annabi yake nuna masa kaffa kaffa a her. Ka san shi ma kuda abin da ya kai shi hallaka kenan, yana bin kewan kunu yana jan karatun shi na cuta, ad-darurat tubihul mahzurat. Kun gano wannan da kyau ko? Kuda na cewa to kun ga ai lalura ne take halattar man shan kunun da ba nawa ba. Yana rara gefe, an jima sai gan shi a ina, daga nan sai ya me? Shi yasa annabi ya ce karra'i yar'i haula al-hima yushiku an yaqa fihi. Tun yana tsima tsimin gaskiya, in ya ga mutane sun ɗauka tsimin gaskiya ke tsimawa, har ya ƙare koma yana tsima tsimin mai ƙarya. Kamar irin yanzu yadda matasan nan namu yau suke, abin takaici, sai ga yaro ya ɗauki kwalban lakasera yana sha, ashe ya yi wani haɗin maganin mura a ciki, ta riga ta zama giya. Ɗan musulmi sai ga yana sha, ‘yar musulma gama tana sha. Duk waɗannan abubuwan an hana. Kuma yana daga cikin kulliyatul khams, dole ne duk gwamnatin da take son ta zanta adalci ce sai ta kiyaye ma al'ummanta wannan, daga ciki kiyaye masa hankalinsu. Kaga annabi yayi aikin a nan. Wa qala, sai annabi ya ce ihfazuhunna, ku kiyaye waɗannan, wa akhbiru bihinna man wara'akum, sannan ku je ku karantar da ‘ya'yanku da iyayenku da danginku da ‘yan uwanku da ke bayanku. Mala ya ce haza hadisun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muslim an Abi Bakar bin Abi Shayba wa Muhammad bin Basharin wa ghayruhuma an Muhammad bin Ja'farin an Shu'ba. Wani mala.